To ni dai na daɗe ina alaƙa da waɗanda Allah ya ba shaharar ɗaukaka. Wallahi har ga zuciyata ban taɓa ganin jarumi kamar Adam A. Zango ba. Wani yaro ne ya taso mai suna Jamilu Adamu tun daga Gwaranyon jihar Sokoto, ya kwashi sati kusan 14 yana zaune a Kaduna, dalilin ya zo ganin Adamu saboda ya yi hatsari. Da aka yi magana da Adam Zango ya ce a kawo shi. Abin da zai fi burge ku shi wato Jamilu ɗin yana yankan ƙumba, da aka kai shi gurin Adam A. Zango ɗin, Adam A. Zango ya ce an ce kana sana'ar yankan ƙumba. Bai ga ƙyamar shi ba, bai ga komai ba, ya saka shi ya ciro kayan aikin nan kamar bidiyon da kuke gani ina nuna muku, ya yanke mishi ƙumba, ya mishi komai, aka yi abin arziki, ya ɗauko abin arziki kuma ya bashi. Ai duk wannan abin abin ayaba ne. To shi ma wanda ya zo ganin Adam A. Zango ɗin tun daga Gwaranyon jihar Sokoto, shi Malam Jamilu, za ku ji yadda ya ji daɗi. To ka samu ganin Adam A. Zango ɗin?
Eh, Allah ya haɗa ni da shi.
To yaya ya kasance lokacin da ka ga Adam A. Zango?
Ai lokacin da na haɗu da mai gida, daɗin da na ji a raina haka na ji a rayuwata ni kamar ma kai. Kawai daɗin da na ji ya ma wuce misali.
To da kuka shiga ya kuka yi da shi?
Ya muka yi da shi, ai ni abin da ma na fi jin daɗi a cikin abin nan ɗin mai gida. Ai abin nan ɗin sana'a na yankan ƙumba da nake yi. Sai mai gida ya ce yanzu dai na zo da kayan aiki na, na ce mai eh tare da su nake. Ya ce to in gyara mashi abin nan ɗin shi. Na gyara ma mai gida ƙumbar shi gaba ɗaya. Sai na abin nan.
To ya ya tarbe ka kuma da me da me ya ce maka?
Ya bayani dai dangance ga abin nan, ya tambaye ni na cewa an ce ina yin rawa, na ce mai to daɗa mai gida muna dai ɗan taɓawa.
To amma da ka je gidan me ya fi burge ka, me ka gani ya fi burge ka?
Ni ya fi burge ni mai gida, abin da ya fi burge ni, abin da na gani na jama'ar da na ga duk sun abin nan na zuwa ganin mai gida kawai duk sun ka zo. Jama'a sun haɗu sun taru gaba ɗaya duk ganin mai gida suka zo.
To abin da nake so, da ka gama mashi yankan ƙumba.
Eh.
Kyauta ka mashi yankan ƙumba?
A to ni kyauta na mishi, amma kuma ya yi min alherin da ba zan taɓa mantawa ba ko yaushe a rayuwata.
Da ya gama yankan ƙumba sai ya ce a kawo account, ya tura maka abu mai ƙarfi kenan.
Ya ce a kawo akawun, aka ba da akawun, ya abin nan ya tura min.
Ya ka ji kuma da ya maka wannan abin?
Da wannan kuma na ji daɗi sosai a raina kuma.
To yau za ka iya bacci?
Ni kana ko hitowa ta da cikin gidan nan wanda mun ka je tare da shi da yana in taso mu je, in taso mu je, wallahi tasowa ta na lura da ƙyar na taso da gidan nan. Ga ina duba mai gida ya taɓa ni haka ya ce in tahe in je kawai.
Ya ka ji da ya taɓa ka?
Sai dai ka bari kawai.
To yanzu wata godiyar ka za ka miƙa zuwa daga waɗanda suka kai ka gurin shi da kuma shi yadda ya tarbe ka?
Wayanda suka abin nan ɗin sanadiyar kai ni gurin shi na in haɗu da shi, ina musu godiya sosai. Na gode ƙwarai da gaskiya da sun kai min. Na gode sosai da abin nan ɗin da sun kai min suka haɗa ni da mai gida. Shi kuma mai gida shi ma ina mashi godiya kuma ina ci gaba da yi mashi addu'a ko na koma gida ne. Ubangiji Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya sake haɗa mu da shi.
Ka tashi mu je.
Allah ya kai ka gida lafiya. Allah ya kai ka lafiya.
To bayan kun ji zantawar mu da Jamilu, zan saka muku bidiyon yadda muka aka yi da shi Jamilu a gidan jarumi Adam A. Zango, yadda kuma al'umma suke ta zuwa suna duba shi. Muna godiya ta yadda kuke bibiya. Shigo ka wuce gashi. Wuce. Wuce. Wuce, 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 wuce. Gashi nan gaban ka ta.
Lafiya.
Alhamdulillah. Wallahi to. Ka san shi ai Allah ba da wani da matsayinka. In ya ma kamun duniya to sai ka zauna dole. Alhamdulillah, mun gode Allah. Amin summa.
To, kaɗan ba shi labarin ya ka kasance a garinku da kuma abubuwan da ya faru da kai.
Ai, duk na ji.
Wai ashe da ya zo ya samu wani gida aka ce mai gidan mama ne kawai aka buɗe mai gida ya shige da ya zo Kaduna.
Ya shiga gida?
Eh, wani gida wani tausaya mai aka ce gidan mamai.
Ya yake?
Na fara an to mai gida muna ɗan abin nan wani lokaci. Muna ɗan taɓawa.
Shi ne an Shi ne?
Eh, shi ne wanda nake kira. Eh.
Wanda yake ne.
Ba ka zuwa?
Wala wata kaza wai dai aiki ya mai yawa.
Shi ne. Kaya kala nawa ka siya na zuwa gurin?
Za ka na shiga wajen ni yanzu.
To ka zo da aiki kayan aikin ka ga farce na da sun yi.
A ya zo. Ga kawun ka na yanzu.
Wannan ɗan Zai je samu.
Ko za ka je?
To content ne ai. Kowa da content. Ai masu content din ne yanzu kana ganin su ka fara shi kawai. Ba ka kana gefe za ka yi ma za su ɗauko ka. Sai dai ka ganka kawai. Ni ma dai ba kana bidiyo kana kaza. Kai ba kuma san ka shiga content.
Amma to shi wannan kuma shi ma to za a faɗi sunan nashi ko?
Shi wannan ya gama trend, ya gama trend.
Shi ya yi trending ɗinsa.
Ya yi trending ɗinsa. Dan ni ma bidiyon na gan shi.
Ba su tina.